الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan rana mai albarka, rana ta 5 a cikin wata na azumi mai albarka mai daraja na shekara 2025, wanda ya zo daidai da shekara 1446 hijiriya, ta hijira ta Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau 5 ga watan March. Allah ya ba mu albarkacin wannan wata mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسولنا الكريم. الحمد لله. يقول الله تبارك وتعالى: فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. ‘Yan uwa, Ubangiji Allah mai girma yana cewa a cikin wannan aya: فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. Wato an tsirar ko an kuɓutar da Sayyidina Lut daga azaba, domin Sayyidina Lut annabi ne wanda Ubangiji Allah ya aiko shi wa mutanensa. To, mutanen da Allah ya aike shi gare su suna ta ayyukan alfahsha iri-iri a doron ƙasa. Har Sayyidina Lut ya ce musu, aikin alfahsha da kuke yi ba wanda ya taɓa yi, babu kuma wanda ya riga ku yi a cikin al'ummu wanda suka gabata. Ku kaɗai yanzu kuka fara wa mutane wannan aikin da ba shi da kyau kuna yin shi. Sayyidina Lut a lokacin da wahayi ya sauko masa, da yake zamanin shi da Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Ibrahim zai zama mishi kaman kawu haka. Sai ya je gurin Sayyidina Ibrahim, ya ce mishi, ni fa ga abun da na gani, ga abun da na gani, ga abun da na gani. Sai Sayyidina Ibrahim ya ce, to, in dai haka ne, kai annabi ne, Ka je gurin mutanen Sanduk, garin Sanduk mutanensa ne, ka je can ana yin alfahsha sosai, ana abu ba kyau sosai a can. Don haka ka je gurin mutanen Sanduk wannan, ka yi musu da'awa, ka je ka yi musu da'awa. To sai Sayyidina Lut ya je musu. Sayyidina Lut da ya tafi musu, sai ya ce musu, ni fa Allah ya aike ni gare ku don in faɗakar da ku, in muku gargaɗi akan halayen da kuke ciki kuma da ayyukan da kuke yin shi ɗin, gwara dai ku daina, ku daina wannan aikin da kuke yi. To amma sun ƙi sauraronsa. Mutanen nan duk abin da ya hana su sun ƙi hannuwa. Yana ta hana su, yana ta hana su, amma sun ƙi hannuwa. Ya ce musu, ata'tuna zukrana innakum lata'tuna rijala shahwatan min dunin nisa. Shin ku kuna neman maza maimakon ku nemi mata wanda Allah ya halalta muku ku aure su, ku yi abin da kuka ga dama da su, amma sai ku je kuma sai ku so maza ‘yan uwanku kuna dinga yin mu'amala da su? Ya ce wannan haramun ne, wato luwaɗi. Kuma su bayan wannan ma suna zuwa suna yanke mutane, suna tarar hanya, suna yanka mutane, suna yanke hanya su karɓa abubuwan mutane, suna kakkashe mutane, suna ɗaukan matan mutane, suna ɗauka duk abubuwansu. Duk abu ne wanda ba shi da kyau mutanen nan suna yi. Sai Sayyidina Lut da yana zuwa yana musu da'awa, yana musu nasiha, yana musu gargaɗi, yana faɗakar da su da abun da Allah ya aike shi da shi, amma sun ƙi saurarensa. Sai Sayyidina Lut ya je gurin sarkin garin, ya ce mishi, sai sarkin da ya fita ya ce, ya su bayan sun gaisa ya ce mishi, akwai buƙatar da ta kawo ka? Ya ce, na zo ne in sanar da kai da mutanenka akan wannan abubuwan da yake faruwa a cikin garin nan, a daina, a daina wannan abubuwan da yake faruwa a cikin wannan garin, ba shi da kyau, domin Allah ya haramta, kuma Allah ya aike ni gare ku, ya ce kada ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. Amma sarkin bai saurara masa ba, sai ya ce masa, mu ba za mu daina wannan abun da muke yi saboda abun iyayenmu ne, yadda muke bauta wa gumaka kuma yadda muke yi abun da muke yi, ba za mu taɓa daina ba. Kai zan maka kariya wanda babu wanda ya isa ya taɓa ka, babu wanda zai kashe ka, babu wanda zai maka wani abu wanda zai dame ka da shi ba. Amma zan iya kare ka, amma kuma ba za mu iya maka biyayya mu bi abin da kake so, saboda wannan abunmu ne muka zo ka same mu da shi, ba za mu iya daina ba, ba za mu taɓa daina shi ba. To, ana nan, ana nan, yana ta kiran su nan, ya je ya yi da'awa nan, ya je Allah da ya ce ya bari, Allah da ya ce ya ce musu su bari, sun ƙi su bari. Suna ta ci gaba da wannan abubuwan da suke yi ɗin. Suna ta ci gaba da wannan abubuwan da suke yi ɗin. Sai wata rana sarkin ya kira su. Da sarkin ya kira su, ya kira shi, sai ya ce mishi, ka zo. Sai ya je ya zauna. Sai ya ce mishi, to, kai yanzu ka zo ka zauna a nan. Ka zo ka kira ni ɗin, ma mene? Ka kira ni, akwai wani abun da ka kira ni a shi ne? Ya ce, a'a, akwai wasu ne sun zo za su yaƙe mu. Shi ne muna so ka shiga cikin wannan lamarin nan, domin ya shafi dukkan garin. Sai Sayyidina Lut ya ce wa sarkin, eh, zan iya shiga cikin lamarin, amma ni fa zan bi gaskiya ce. Mai gaskiya zan ba shi gaskiyarsa, mara gaskiya kuma shi ma zan sa in san yadda za a bi da shi. Amma ba zan ba ku da gaskiya kuma don ku ‘yan garina, mutane na ne kawai na bar abin da Allah ya ce sai na biye muku, na ci haƙƙin wani, na zalunci wani, ba zai yiwu ba. Ni in zan yi aiki ko kuma zan yanke hukunci, zan yanke wannan hukunci a bisa adalci. To, sai yaƙi ya tashi.
Sai shi sarkin ya ce, "Ai dan adalcinka ne na kira ka." Da yaƙin ya tashi suka ji ashe su niyyarsu abu daban ne. Sai suka fara wa abun alfasha a wajen yaƙi. Su danne wannan, su cuci wannan, su yi luwaɗi da wannan, su ɗauki matan wannan, su yi wannan. Sai Sayyidina Lut ya ce, "Ba haka muka yi da ku ba. Ba haka muka yi da ku ba. Mu yadda muka yi da ku, mun yi kaza kaza da ku, amma ba haka ba ne." Sai Sayyidina Lut ya faɗakar da su a nan ma ya ta kiransu, sai sun ce su ba za su saurare shi ba. Sai aka koma aka zo. Ana nan sai wata rana, sai shi ya ce musu, shi Sayyidina Lut ya ce musu, "In ba za ku daina wannan abun ba, Ubangiji Allah zai aiko muku da azaba, azaba ma kuma wanda za ta halakar da ku gaba ɗaya. Don haka ku ji tsoron Allah, ku daina." Amma sun ƙi denawa. Sai su ce, su kuma suna jiran azaban nan fa, har yanzu su ba su yadda ba, sai suna cewa azaban nan suna gani kaman ba komai ba ne. Sai Allah ya aika mala'ikun da za su zo su kai mishi azaba, su kawo musu da azaba ɗin, wanda za su kawo mutane na Sayyidina Lut wanda sun ƙi yadda da shi, sun ƙi imani da Allah ɗin. Sai an aiku mala'iku guda uku waɗanda za su zo su kawo azaban nan. Sai mala'ikun nan sun zo ne da abu biyu. Sun zo wa Sayyidina Ibrahim akan za su yi mishi albishir da haifuwa, domin Sayyidina Ibrahim annabi ne, baban annabawa, ya girma sosai, shekarun shi sun wuce, matar shi ma ta tsufa halas, har ta fidda tsammani daga haifuwa. Sai mala'ikun da suka zo sai suka ce sun zo su yi wa Sayyidina Ibrahim albishir, kuma abu na biyu za su je gurin Sayyidina Lut su sanar da shi ya faɗakar da mutanensa, in ba za su daina wannan abu su sun zo za su nuna musu azaba, Allah ya aike su su kawo musu azaba. Sai suka tashi daga gurin Sayyidina Ibrahim, sai suka je gidan Sayyidina Lut. Sun je za su shiga, sai sun samu ‘yan matan shi, yaran shi guda biyu mata, suna wajen bakin rijiya suna ɗiban ruwa. Sai ya ce musu su yi magana wa babansu. Sai yarinyan ta gudu ta je ta ce wa babanta, "Baba, wasu mutane ban taɓa ganin irin kyansu ba, ban taɓa ganin irin annuri da hasken da yake fita a fuskansu ba, sun zo wai neman ka suke yi. Wasu wai mutanen kuma samari ne fa." Sai ya ce, "To, ku yi sauri a kawo su a shigar da su, kar mutane na wannan su gansu, domin in sun gansu za su je su wahalar da ni akan baƙina." Sai aka je aka ɗauko su, aka saka su a ciki. Sai ya ce wa yaran, "Kada ku fita waje, kuma kar wani ya san wannan abu." To ita matar tashi tana tare da mutanenta ne a alfasha, ita ce tana kwashe maganan da kai nan, in ta ga abu, ita ce tana cire sirrin Sayyidina Lut duka. Sai ta fita ta gudu wajen babanta. Babanta kuma shine shugaban wa'annan mara gaskiyar nan. Ta je ta ce, "Baba, na zo maka da wata albishir, na zo maka da wata magana. Akwai wasu mutane wanda suka zo wa mai gidana, sun zo wurin mijina, mutanen nan suna da kyau kuma samari yadda kuke son su ɗin, yadda kuke son su ɗin. Za a yi lalaci da su." Sai ce, "To ku yi shiru. Yau Lut tashi ta ƙare. Dole shi ya ba mu wannan baƙin shi, mu yi abin da muka ga dama da su, ko ko za mu kashe shi." Sai Sayyidina Lut yana tare da baƙin shi nan, sai babanta ɗin ya tara jama'arsa suka zo bakin ƙofa. Daga waje suna ta ihu, "Ya Lut, ka cire mana mutanen nan, ka fitar mana da mutanen nan. In fa baka cire mana wannan mutane ba, in mu ne mun shiga ɗin, yau za mu halaka ka, kuma za mu ɗauki mutanen nan mu yi abin da muka ga dama da su." Sayyidina Lut kin ja layi sai ya firgita. Ya firgita akan cewa wannan baƙin shi ne. Sai ya ce, "Kada ku dami wannan baƙi na, kada ku dame shi, ga yara na ‘yan matan nan, ha'ula'i banati hunna atharu lakum wa la tukhzuni fi dhayfi, alaysa minkum rajulun rashid? Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid." Wannan Sayyidina Lut ya ce musu haka, ga ‘yan matan nawa ɗin, Sai ku ɗauke su ku je ku yi abin da kuka ga dama da su. Sai amma ku bar mun wannan baƙin. Don tsabar ba son baƙin nan ya su dame shi. Wannan ba son su dami, ba son a dami wannan baƙin, har ya ce ya sallamar musu da yaran shi. To da ya shiga ya ga baƙin shi ya koma, sai baƙin suka ce, "Kar ka damu fa, kar ka damu, mu ba su isa su yi mana wani komai ba. Ba su isa su yi mana komai ba. Mu abin da ya kawo mu wajenka, abin da ya kawo mu wajenka, mu Allah ne ya aike mu saboda mu zo mu zuba musu azaba. Sai mu ce maka, kai da mutanenka, da kai da mutanenka ku fita, wanda suka yi imani da kai da yaranka, ahalinka nan fa," ya ce ku ku fita. Qalu ya Lutu, inna rusulu rabbika lan yasilu ilayk. Aha, lan yasilu ilayk. Fa asri bi qit'in min al-layli wa la yaltafit minkum ahadun illa imra'ataka innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Ma'ana, kada ka damu, da kai da ahalinka duk Allah zai tsirar da ku daga wannan azaba da wannan halaka. Kawai ku fita ku tafi. Sai dai matarka wanda tana tare da su kuma ta ƙi ta tuba. Lokacin sun da abun azaba zai sauka musu ɗin, lokacin sanyin safe, farko farkon safe ɗin, a lokacin azaba zai same su. To kai ku fita tun daga dare kuna ta tafiya. In kun ji ƙaran me, kowane irin ƙara kuka ji, ko ƙaran menene, ko kukan mutane, ko me kuka ji, kada ɗayanku ya juye baya ya kallo. Kawai ku yi tafiyanku ne. Da kai da mutanen da suka yi imani da kai, da iya ahalinka. Idan kuka tafi, in kun ji ƙara kada ku juye. In kun tafi Allah zai tsirar da ku. Amma fa matarka za ta halaka da mutanenta. Sai dai haƙuri. To sai suka faɗi haka suka tafi abunsu. Sayyidina Lut ya ɗau ahalinsa, ya ɗau mutane da suka yi imani tare da shi. Sai suna tafiya akan hanya, suna tafiya akan hanya. Sai wani ƙara mai ƙarfi ya fita daga sama. Ƙaran nan da ya fita, sai ita matar tana tafiya da su, sai ta juye ta gani abin da aka hana, ta ce, "Wa ƙauma." Faɗin haka, sai ita ma aka halaka ta da mutanenta. Shikenan ta halaka. To, a lokacin bayan wannan ƙaran kuma, sai Ubangiji Allah ya saukar musu duwatsu ne daga sama manya-manya kamar ruwan sama. Yana ta zuba, yana ta zuba a kansu, yana ta zuba a kansu, yana ta zuba a kansu, har duk ya halaka su, sun halaka. To wannan mun taƙaita ne, ƙissa ne kaɗan daga na Sayyidina Lut. Sai Sayyidina Lut, Allah ya tsirar da shi, ya kuɓutar da shi daga wannan azaba da halaka wanda Ubangiji Allah ya yi alkawari zai yi shi ga mutanensa. Da fatan an gane. Na'am, wa ila Madiyana.
وإلى مدين أخاهم شعيبا. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان، فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. Har yanzu dai muna cikin annabawa. Wannan kuma Sayyidina Shu'aib. Sayyidina Shu'aib annabi ne, Balarabe ne. Kun san yawanci annabawa daga Isra'ilawa ne. To akwai annabawa wanda su ne Larabawan da aka san su da Larabawa, kamar Sayyidina Salih, Sayyidina Shu'aib, Sayyidina Shu'aib da Sayyidina Lut da Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, Sayyidina Shu'aib, shi kuma Allah ya aike shi ga mutanen Madiyan. Shi kuma mutanen shi Madiyana ɗin, ƙabilar su ma sunanta Madiyan, ƙasar su ma ana kiranta Madiyana. Su ashabul aika, su kuma mutanen shi ga irin laifi, kowane annabi fa mutanen shi akwai laifin da suka zo da shi. Kamar misali Sayyidina Nuh, mutanensa su suka fara bauta wa gumaka, suka kawo gumaka suna bauta musu. Kamar mutanen haka, haka annabawa kowa ya zo da abun nan nashi. Kamar mutanen Sayyidina Lut wanda yanzu muka yi maganar su. Wa'annan kuma su ne wanda suka kawo menene? Su ne wa'anda suka kawo irin mizani da awo. Awon nan yanzu mutane mun zo wani lokaci wanda awo sai ka ga mutum yana sayar da abu a kasuwa, sai ka ga ya buga kwano ta ƙasa, sai ya zuba abun, kai kana a naka ɗin kwanon a cike take, ashe ƙasanta ɗin fanko ne. Haka dankali, sai ka ga wasu za su sa duwatsu ne, za su sa dungur-dungur a wajen kwando ɗin, sai su rufe shi da wani abu, sai su sa dankali a saman shi. Sai ka ga wani in awu ɗin gaba ɗaya su ne wa'annan wanda suka kawo wannan, kuma da cin riba. Ba riba ba na siya da sayarwa, riba. Misali, kai ka ce, "Na zo maka, wane, na zo ka taimaka mun, ka bani bashi na 1,000, zan baka, amma fa za ka kawo mun shi 1,200." Shi kuma kai kana da buƙata sosai, sai ka ce, "Ka bani, tunda yanzu buƙata ta ta tashi." Akwai kuma cin hanci da rashawa, su kuma mutanen Madiyan abin da suka kawo mana. Kuma babban laifinsu ana kiransu ashabul aika. Menene aika? Wata bishiya ce babba wanda suke mata bauta. Bishiya ce fa babba ana mata bauta. Ita bishiyar nan an sa mata sunan al'aika. Kuma wani abun nan Larabawa suna kiran kamar wani lambu mai yawan, mai tarin bishiyoyi da abun nan, yana da kuma kayan amfani masu kyau, yana da kayan tsinke kala-kala, lambun nan a cike da alheri da amfani, ita ma ana kiranta aika. Irin wurin bishiyoyi da yawan nan, shi ma ana kiran shi aika. To gashi bishiyar nan su suna zuwa suna ta bauta mata. Ana ta bauta wa bishiyar nan. Sai Ubangiji Allah ya aiko da Sayyidina Shu'aib a wajen mutanen nan. Ya aike su wajen mutanen nan. Ya ce, "Ka je ka sanar da su, ka faɗakar da su akan Ubangiji Allah shi shi kaɗai ne, ba shi da wani abokin tarayya. Shi kaɗai ne wanda za a bauta mata." Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Ya ku mutane na, ku je fa ku bauta wa Allah, ku daina abin da kuke yi, ku daina wannan bautan da kuke na bishiyar nan. Ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ku daina aika-aikan da kuke yi na cin haƙƙin mutane, zaluntan mutane, na cin rashawa, da abin nan cin hanci da rashawa, na cin riba, wannan duk haramun ne, Allah ya haramta. Ku daina, ku daina, domin in ba ku daina ba, Azaba zai tsiro muku, amma sun ƙi saurararsa, kamar yadda sauran al'ummu da mutanensu suna kafirta Allah, suna kafirta lahira, kuma suna ƙaryata annabi, haka su ma suna yi. Na'am.
قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
وقد جاءتكم بينة من ربكم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. To ku cikata awun nan da kuke yi, ku daidaita mizani, kada ku zalunci mutane, kada ku ci haƙƙin mutane, ku yi yadda Allah ya gaya muku, kada ku yi fasadi a cikin ƙasa saboda Allah ya hana, bayan da Ubangiji Allah ya halarci ƙasa tsarkakakkiya, amma ku kuna so ku ɓata ta, ba shi da kyau. Ku bi umarnin Allah. Abinda na zo muku, idan ku gaskiya kuna son imani, kuna jin tsoron Allah, kuna jin tsoron azaba, ku daina wannan abun da kuke yi na cutar da mutane da cin haƙƙinsu. Zalikum khairul lakum in kuntum mu'minin. To wannan zai fi muku idan ku har za ku yi imani.
ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. Kuma fa ku tuna, ku tuna, kada ku je mutanen Sayyidina Shu'aib suna zuwa, suna zama a hanya, hanyar da take kaiwa wajen Sayyidina Shu'aib. Akwai mutanen da za su je su yi imani, su karɓi musulunci a wajensu, sai su waɗannan mutanensa su za su zauna musu a hanya. Duk wanda yake zuwa za su hana shi, su hana shi akan zuwa. Sai su ce shi wannan fa ba shi da gaskiya, ku ya za ku je ku ce mishi kaza kaza, kada ku je kuma ku yadda da shi, ba zai yiwu ba, ku koma. To duk wanda ya yi musu taurin kai sai su kashe shi. Wanda ya yi taurin kai ya ƙi ya ce shi zai je ya yi imani ya karɓa musulunci ɗin, kashe shi za su yi. Sai Ubangiji Allah ya ce a cikin ayan nan, wala taqudu bi kulli siratin, kada ku zauna a kowane hanya saboda ku tsorata mutane kuma ku hana su zuwa karɓan imani da musulunci a wajen Sayyidina Shu'aib. Wala taqudu wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi wa tabghunaha iwaja. Sai hanya na gaskiya, hanyar daidai wajen hanyar gaskiya ba haka ba ne, kamar yadda Qurayshawan Makka suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma haka suke taran hanya suna hana mutane kada su je musu. Da fatan an gane. Sai Sayyidina Shu'aib ya ce musu, waskuru iz kuntum qalilan fakassarakum. To ku tuna ni'imar Allah gare ku a lokaci fa ku kaɗan ne, ku kaɗan ne, amma fa ku duba Ubangiji Allah da ni'imarsa da rahamarsa ya yawaita ku, kun yi yawa, kun ƙaru, kun yi yawa, kuma Ubangiji Allah ya ba su ni'ima fiye da yadda ake tunani, ya ba su lambuka masu yawa wanda akwai kayan 'ya'yan tsinke da yawa a cikinsu, akwai ni'ima iri-iri. Su ne kuma masu kasuwanci, su je wannan gari, kasuwanci yana ta tafiya, mutane duk gurinsu suke zuwa, ni'ima da yawa Allah ya ba su. Sayyidina Shu'aib ya ce ku tuna wannan ni'imomin, ya ce ku tuna wannan ni'imomin da Allah ya muku, amma shin duk da haka ba za ku yi Imani da shi ba, so kuke azabarsa ya sauko muku.
وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Wanzuru, wannan gargaɗi ne Ubangiji Allah yana musu. Ku duba yadda al'ummu wanda suka riga ku na da, kamar mutanen Sayyidina Nuh, mutanen Sayyidina Lut, mutanen Sayyidina Hud, ku duba me ya faru da su, ku duba duk abin da ya faru da su. To shin ku har yanzu ba za ku ɗauki darasi a gare su? Ku duba halakan da suka ya same su. Ga wannan Allah ya halakar da su da ruwa, wannan Allah ya halakar da su da duwatsu, Allah ya halakar da su da iska, ga wanda Allah ya halakar da su da kaza. To ku duba wannan ƙarshen munafukai na daɗin. To ku kuma kuna so ku zama irin su ne? Wannan gargaɗi ne daga Ubangiji Allah zuwa gare su, saboda su tuba, su ji tsoro, su tsorata, su bi Allah kuma su bi hanyar daidai. Amma duk da haka zuciya ta riga ta bushe.
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين.
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. سيدنا شعيب yana cewa mutanensa, idan har wasu daga cikinku sun yi imani da Allah kuma sun bi abin da na zo da shi, wasu kuma ba su yi imani ba, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku duba har zuwa lokacin da Ubangiji Allah zai yanke mana hukunci, hukunci na adalci da daidai, domin babu wanda ya kai Allah hukunci mai gaskiya, hukuncin daidai kuma. Shi Allah shine ya halicci adalci. To akwai wanda zai kai shi adalci ne? Babu. Li'anna akwai wani hadisi wanda Ubangiji Allah yana cewa, al-hadith al-qudsi, inna Allah harrama zulma li nafsihi wa ja'alahu haraman bainakum. Akwai hadisi haka. Na'am. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu haraman bainakum. Haka ba? To wannan hadisi yana nuna cewa Allah adili ne, kuma Allah baya son cuta da cutarwa. Don haka ya ce musu ku yi haƙuri, lokacin lissafi, lokacin hukunci, lokacin adalci yana nan tahowa.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب، لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. Manya shugabanni na kafirai sai suka ce wa Shu'aibu, suka rantse da cewa za mu baka zaɓi biyu kawai wa Sayyidina Shu'aib. Suka ce mishi, ko kuma za mu cire ka a cikin ƙasar nan, da kai da mutanen da suka yi imani da kai, mu kore ku a cikin wannan ƙasar, ko za ku koma ku bar abin da kuke yi addinin kun nan, sai ku koma akan addininmu na kakanninmu, na wanda muka gada daga wurin iyayenmu da kakanninmu. Don haka ka zaɓi ɗaya a cikin wannan zaɓuka guda biyu. Sai Sayyidina Shu'aib ya ce musu me? Ya ce, awalau kunna karihin, wato za ku mai da mu ga addininmu, za ku mai da mu daga addini na gaskiya, addinin Musulunci, zuwa addinin da ba shi da asali, wanda ba wani hujja, Ba wani dalili, ba wani Allah da ya aiko annabi a bauta mi a wannan addini, a ɗauki wannan addini. Ba ku da kowace wace hujja, addinin da Allah baya so. Sai ku ce za ku mayar da mu, ko za ku cire mu a cikin ƙasarmu, ko da mu ba ma so, a dole dole. Ya ce ƙala walau kunna karihin, ko a dole za ku iya cire mu? Sayyidina Shu'aib ya ba su wannan ansa.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها. To idan har mun koma ga wannan addinin kuɗin, ashe haka ai mun yi wa Allah ƙarya, bayan da Ubangiji Allah ya hana mu, bayan da Ubangiji Allah ya hana mu, ya sa mu addini mai kyau, ya hana mu wancan addinin kuɗin, ya sa mu a wannan addini mai kyau, ya kare mu da kariyarsa, ya ba mu buɗan basira, ya ba mu zukatan imani, sannan mu ce mu ƙara komawa ma wa'annan addini. To ai wannan in dai ashe haka ɗin, wannan ashe mun yi ƙarya wa Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا.
وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا. Wato annabi su sun san komai daga Allah. Annabawa ba duk sun san menene, waye ne shi Allah, sun san kuma me Allah zai iya yi. Don haka ya ce ba za mu taɓa barin wannan addinin gaskiya mu koma ma addinin ku ba, sai dai idan Allah ya so, sai in Ubangijinmu ya so mu koma ga wannan addinin, to shi ya san bayinsa, kuma shi zai tafiyar da lamarin bayinsa. Don haka, amma idan dan son ku ko zan son zukatanku, mu ba za mu taɓa koma wannan addini ba, sai dai da yardan Allah, kuma sai dai da izininsa, kuma sai dai in shi ya so haka. Amma shi in bai so ba, ba abin da zai mayar da mu.
وسع ربنا كل شيء علما.
Wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma. Ubangiji Allah yana sane da komai da komai, yana sane da komai da komai. Ubangiji Allah shi yana da ilimin kowa, abun da ka sani. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, wa ma tasqutu min waraqatin wala habatin fi zulmatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Komai Allah ya sani, babu wanda yana da komai, ko magana kai waswasi da shi a zuciyarka. Yanzu zaman mun nan gaba ɗaya, wani kowa yana da abun da yake yi. Yanzu wata tana zaune a nan, za ta ce in na tashi ni kasuwa zan tafi. Wata kuma za ta ce ina da aiki a gida, ina tashiwa kawai zan tafi gida. Wata ta ce ina da wanki, wata ta ce ina da aiki kaza, wata ta ce zan yi kaza. Duk Ubangiji Allah yana sane da shi. Ke kina waswasi a zuciyarki, amma shi yana sane da shi.
على الله توكلنا.
Ala Allah tawakkalna. Mu tawakkulin mu garin wannan zuwa wa Allah ne. Muna tawakkuli ga Allah subhanahu wa ta'ala.
ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Ya Ubangiji Allah, kai hukunci tsakaninmu da mutanenmu, domin kai ne kana hukuncin gaskiya, ba tare da zalunci ba, ba tare da son kai ba. Kai ne mai hukunci mai gaskiya. Don haka ya Ubangiji Allah, ka yi hukunci tsakaninmu da wa'annan mutanenmu, wato ya nisantar da su daga wannan abun da suke so su yi musu ɗin.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. Sai shugabanni da manya-manyan kafirai suka ce wa mutane waɗanda suka bi Sayyidina Shu'aib, suka yi imani da Allah, suka yadda da abin da Sayyidina Shu'aib Allah ya aike shi da shi, me suka ce musu? Sun ce ku da kuka bi Shu'aib ɗin, ku ne hasararru.
Ku ne masu hasara. Ai ba su san cewa hasarar zuwa take gare su ba. Su ne hasararru.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. أخذتهم الرجفة. Bayan da suka faɗi wannan abun su, bayan da babu irin Sayyidina Shu'aib yadda ya bi da su, babu yadda ya bi da su, ba su yadda ba, sai azaba wanda Ubangiji Allah ya yi alkawari da su zai aiko musu ɗin, sai ga lokacin shi ya yi. To yaushe aka yi musu wannan azaba? Na mutanen Sayyidina Lut a safe aka yi musu. Wayannan kuma yawmaz zulla. Menene yawmaz zulla? A ranar da za a azabtar da su, sai gari ya yi zafi sosai, rana ɗin har tana ƙone mutum a kansa. Ranar nan a lokacin ko da ka ajiye ruwa zai tafasa. Sun rasa abun da za su yi. Sun rasa abun da za su yi. Sai Ubangiji Allah ya aiko musu da laima. Laiman nan ta zo ta rufe waje. Sai su suma sun ɗauka ga inuwa ya zo musu. Ga shi nan ga wannan alama kamar na ruwa-ruwa haka, ga shi nan ga jajimare, ga laima, ga sai abu ya zo haka a sama. Duk sun taru a ƙarƙashin wannan. Ashe ba su san wannan shine azabansu ba. To sai Ubangiji Allah sai ya ce kun fayakun. Sai azabar ta sauko. Azabar saukowa da ta yi, sai garin ya girgiza sosai. Ƙasansu ta girgiza. Kusan ƙasashe guda bakwai duk a lokacin, wasu sun malamai, wasu suka ce huɗu, wasu suka ce biyar, duk a lokacin sun halaka a lokaci guda. Sun halaka a lokaci guda. Sai da azaba ya sauko musu, sai garin ta girgiza. Fa asbahu fi darihim jasimin. To kowa wannan halaka, waɗanda ba su yi imani ba, abun ya shafe su gaba ɗaya. To ta yaya sun mutu? Fa asbahu fi darihim jasimin, sai kowa ya faɗi ta gwiwowinsu ne, haka a sunke da gwiwowinsu ne suka mutu. Jasimin wato sun ɗaura gwiwowinsu a ƙasa, haka suka mutu. Kowa sun ke kan shi haka, gwiwowi haka aje, sai suka mutu a haka. Kuma kowa wanda yana gida ma fa duk mutuwarsu ta zo irin haka gaba ɗaya. Allah rufa asiri.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. Ubangiji Allah yana cewa waɗanda suka ƙaryata Shu'aib kaman ba su ne wanda suka tashi a cikin gidajensu da ni'ima, don tsabar in mutum ya ga yadda aka halaka su, kaman su ne, kaman ba su ne masu ni'ima, masu abun duniya, kaman ba su ba ne. Duk asbahu khawiya, fa biladuhum asbahat khawiya ala urushiha. Duk ƙasan su ta zama kaman ba taɓa halittar mutum a shi ba, kaman haka ne Allah ya yi su, ba kaman su ne na da masu abin nan ni'iman nan ba. الذين كذبوا شعيبا.
الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين. Wannan raddi ne ga wa'ancan wannan aya na can wanda suka ce wanda ya bi Shu'aib shine hasararre, ta wannan ayan Allah ya musu raddi ne, ya ba su ansanta ne, ya ce waɗanda suka ƙaryata Shu'aib su ne hasararru. A duba yadda hasaransu take.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي، فقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين. Sayyidina Shu'aib bayan da mutanensa duk sun halaka, sai ya je ya tsaya yana kallon su haka, Sai a zuciyar shi abun kamar bai ji daɗin abun da ya same su ba mutanensa ba. Sai daga baya zuciyar shi ya ce, ta yaya ma zan tausaya ma waɗanda suka yi kafirci da Allah, sun ƙi bin umarnin Allah? Wannan shi ne maganin su, bari a bar su a halakansu ɗin haka, ba zai tausaya musu ba. Na'am.
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. Babu wata ƙasa da Allah subhanahu wataala ya aika mata annabi wa mutanenta, amma mutanen sun ƙi yadda da annabin nan, sun ƙaryata annabi, sun kafirta Allah subhanahu wataala, sun yi kafirci, wato su sun yi kafirci, ba su yadda da Allah ba. Babu wani ƙasa wanda abu sun yi wannan abun, Ubangiji Allah bai saukar musu da bala'i ba. Wato bala'i na menene? Bala'i na fatara, bala'i na ciwo, bala'i na cuta sosai Ubangiji Allah sai ya aika musu. Sai in lokacin da la'allahum yadarra'un, sun daga hannunsu wa Allah, sun tuba, in sun roƙi Allah, fa Ubangiji Allah ghafurur rahim zai karɓa tubansu kuma zai yadda da su. Amma duk wanda sun yi kafirci, sun ƙi yadda da annabi wanda aka aike su, to kowace ƙasa wanda irin wannan abu ya faru da ita, to wannan bala'i sai Ubangiji Allah ya aiko mata.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Hatta summa baddalna makana sayyi'ati alhasanata, ay summa baddalna bil faqr wal ard. Duk wanda suka ɗaga hannunsu wa Allah, suka roƙe shi, suka tuba, suka bar wannan kafirta annabin nan, sun yi kafirci da Allah kuma sun ƙaryata wannan annabi, to Ubangiji Allah subhanahu wataala sai ya canja musu da wannan laifin da suka yi da alkhairi, in dai har sun tuba. Amma fa in ba su tuba ba, idan ba su tuba ba, suna nan a cikin bakansu ɗin, sai Ubangiji Allah ya ce fa akhadnahum baghtatan wa hum la yash'urun. Sai Ubangiji Allah zai aika musu da azaba kasafai ba tare da su suka sani ba, ko da da daddare suna bacci, ko da da rana ne suke tafiya, ko suna wani aikin su, ko a wani yanayi dai, Ubangiji Allah subhanahu wataala sai ya tura musu wannan azaba saboda su yadda suka zauna kan bakansu na ƙaryata annabi nan, sun iya yadda da umarnin Allah subhanahu wataala. Allah ya kiyashe mu, Allah ya ba mu ƙarshen kyau, ƙarshe mai kyau, Allah kuma ya kashe mu da imani. Alhamdulillah ala ni'matal Islam. Abinda muka yi daidai, Allah ya karɓa, abinda kuma ba mu yi daidai ba, Allah ya gafarta mana.